Ta jamhuriyar Nijar ita ma dai kan wannan makamancin batu. Inda a ƙasa da mako guda bayan da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta sanar da rage farashin man fetur da na diesel, yanzu dai a iya cewa baya ta haihu, domin hukumomin ƙasar sun fitar da sanarwar cewa matakin na wucin gadi ne na tsawon wa'adin kwanaki 40. Ga dai wakilinmu na Tawa, Iso Mamman, da ƙarin bayani a kai.
Bisa ga dukkan alamu, wannan sabon kudirin na gwamnati na zaman tale ko ta koma ne bayan da da dama daga cikin ƙasar suka nuna farin cikin su ga ragowar da aka samu ta kuɗin man wanda aka zaci cewar na dindindin ne. To amma kuma duk da hakan suna masu cewar a zura ido a ga sakamakon a nan gaba, in ji Malam Habibu.
Ba mu saurin yanke hukunci, saboda in ka diba mutane da dama sun ba su ra'ayin cewa farashin da aka ɗebe bai isa ba. To muna yi ma minista uzuri mu gani bayan kwana 40 yalla watakila za su ƙara ragewa ne. Hausa sun ce mai ɗaki shi ya san inda ruwa ka zuba. Duka mu dai muna ba da ra'ayoyinmu ne, amma su da ke riƙe da ƙasar nan su suka san irin yadda suke jagorancin ta. Dama dai can farashin ba a saba da shi ba. Kenan za mu yi musu uzuri bayan kwana 40 ƙara rage ne za a yi, kuma farashin da an ka da an ka ɗebe dala 8 da tamma huɗu kama bai isa ba.
Sanarwar dai ta tanadi cewar za a soma sayar da man fetur da na diesel akan farashin da gwamnatin ta yanke daga ranar 23 ga watan Yuli zuwa 31 ga watan Agusta mai zuwa, inda da dama suka yi dakon samun sassaucin farashin kaya daga 'yan kasuwa. To sai dai a cewar Mamman Bashir, ba a ma soma ba bare a samu ragowar, sai dai kuma suna sa ran bayan wucin gadin za a ƙara rage musu kuɗaɗen.
Su 'yan kasuwa ba su ma fara azaba bare su sabki. Sannan shi wannan ragowar ta wucin gadi na mai da sun kai tana yiwa akwai hasashen da sun kai, domin ita gwamnati kullum tare talaka take. Idan kaga ta yi abu daga baya ta yi tsinkan wani abu, to sai dai muna fata zuwa gaba Allah ya sa ragowar ta wadda ma sun kai yanzu.
Ko da ke ga 'yan kasuwar, ragowar farashin ta waɗannan kuɗaɗen da aka yi da wuya ya yi tasiri ga saye da sayarwa, a cewar shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Tawa, Alhaji Abdulmalik Sale Abira.
Gaskiya kowa ji daɗin rago kuɗin man da aka ce ai mai iya zan kuma waga magana ta biyu ta dawo na zance wucin gadi. To kuma wani abu na shi ko daban, kasan an ɗayi shi can baya na abin rage wani ɗan tax na bisa haraka kasuwa can bayan nan na a gani ko kaya za su rage, kuma abin bai rage ba, kuma sun kamar da wannan abin. Kuma rago kuɗin mai ba zan tunanin cewa zai sa kaya su rage kuɗi ba, tunda in ka diba da ragowar mai da rashin ragowar mai duka dai yanda kaka biyan mota haka na zaka biyan shi, tunda ai lokacin da mai ma wanga ana samun na hannu da shi ake aiki, mai wanda ga hito a Najeriya ko Alger ma ka iske litar yan mai bai wuce dala 50 ba, dala 60, to kaya ba su rage kuɗi ba.
Na da yi ƙoƙarin jin matsayin hukuma, amma hakata ta citura. Sai dai a lokacin da yake tsokaci akan batun, Abbas Bawa, masanin tattalin arziki kana tsohon jami'in gwamnati, ya ce akwai buƙatar jama'a su gano manufar kudirin da gwamnatin ta yi na wucin gadin.
'Yan ƙasa su kwantar da hankalinsu dangance da wannan arete, wannan takarda da ta ba da damar rage kuɗin mai. Idan ka karanta takardar za ka ga lalle kamar an ɗauki wa'adi daga watan Yuli zuwa Agusta. To wannan ba wani abu da ba ne, 'yan ƙasa su kwantar da hankalinsu. Ni a nawa tunani kamar sun yi hakan ne saboda su gani cikin wannan lokacin, duba su gani wani irin sakamako ne aka samu, wace illa ce abin ya kawo, kowane alfanu ya kawo. Sai su yi ƙididdiga su gani a ci gaba ɗin da haka da rage shi yanda aka rage shi ɗin ko kuma a bar shi yanda yake. To shine muke so mutane su gane.
To sai dai wani abu da ke ɗaukar hankali kuma shine a lokacin da gwamnatin ta cire tamma 10 ga kuɗin kira ga salula, an samu da dama daga cikin ƙasar da suka nuna cewar kuɗin sun yawa sosai. Sai dai kuma a yanzu ire-iren su ne ke ganin kuɗaɗen da aka rage na man fetur ba su taka kara suka karya ba.
Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da kwa daidai wani lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau Litinin, muna 16 ga watan Almuharram, hijirar Baban Kasim daga Maka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da ranar 22 ga watan Yuli, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a wannan rana ta Litinin ne shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya ba da dama domin a gana da shi a fadarsa. Shugaban kasa ya gana ne da tawagar ta musamman ta 'yan wasannin motsa jiki da za su wakilci ƙasar Niger a wasar wato cin kohi na shekara ta Jeux Olympic da za ta gudana a birnin Paris na ƙasar Faransa na wannan shekara ta 2024, wadda take a matsayin karo na 33. Shugaban kasa ya gudanar da wannan zama.
Ne tare da halartar mambobin gwamnatin wato shugaban kasa, yayin da kuma a jawabinsa ya bayyana alfanu da kuma irin gudunmuwar da wayannan 'yan wasan motsa jiki suke kawowa kan ci gaba wannan kasa ta ta Nijar. Ya jinjina musu matuka da kuma yi musu fatan Allah Ubangiji ya ba su sa'a. Ya mika musu tutar ta ƙasar Nijar a matsayin waɗanda za su wakilci wannan kasa ta ta Nijar domin ganin cewa sun fito da wannan kasa ta ta Nijar a sahun idanun duniya, yayin da ya bayyana ƙoƙarin su kuma ya musu fatan sa'a. Daga cikin waɗannan wato waɗanda za su wakilci ƙasar Nijar akwai 'yan wasan wato gudun fanfalaki cewa da athlete guda biyu da za su je su ma domin gwada tasu sa'a da hiddo da sunan ƙasar Nijar a cikin idanun duniya. Idan mun je a fadar Prime Minister, inda a wannan rana ta Litinin ne Prime Minister shugaban gwamnatin majalisar CNSP Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da wata tawaga ta musamman da ta zo daga wato masarautar Ingila. Wannan tawagar da ke ƙarshen jagorancin jakadiyar ƙasar Ingila da ke cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, Kathleen Inglaher, sun zo ne domin ganawa da magabata na wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma kan bunƙasa tattalin arziki na wannan ƙasa ta ta Nijar. Yayin ganawar da Prime Minister Inglaher ta bayyana wa manema labarai dalilin da ya sa wannan tawaga ta zo a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma domin ƙarfafa hulɗar da jakadanci da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Kuma ta yaba matuƙa kai yadda Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya karɓe su hannu biyu da kuma bayyana cewa bisa ga duka alamu yayin wannan rangadi na wannan tawaga za a bulo dabarun wato ci gaba da tattalin arziki na wannan ƙasa ta ta Nijar. Kamar yadda gwamnatin shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tani Abdulrahman ta bayyana zuwa ga al'umma na wannan kasa ta ta Nijar da ma duniya baki ɗaya na cewa za ta yi komi domin ganin cewa an taimaka ma 'yan rabana ka wadata mu daga cikin halin kakani kai a koda yaushe da kuma sayar da cimaka a cikin farashi mai rahusa. Kamar yadda masu iya magana kan cewa rana ba ta karya, a yau inna Litinin a hukumance ne aka soma rarraba abinci zuwa ga marasa ƙarfi cewa da 'yan rabana atina. A hukumance a nan babban birnin Yamai ne dai shugaban da ke wato jagorantar ma'aikatar tanta OPVN, babban daraktan ta cewa da Kanal Sid Mohammed, ya jagoranci soma rarraba wannan abinci a hukumance. Yayin kadamar da soma rarraba wannan abinci a hukumance ya samu halartar gwamnan jihar da'irar birnin Yamai Janar Brigadier Asuman Abdu Haruna da kuma magajin da'irar birnin Yamai Hajja Zulha Gambo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kimanin mutane 3,231,825 ne ke iya fuskantar matsalar ƙarancin abinci daga watan Yuli da ya gabata zuwa watan Agusta mai kamawa. Domin rigakafi da kuma daƙile wannan matsalar, gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta sayo abinci ton 20,000 da za a rarraba ma waɗanda ke cikin matsananciyar buƙata, in ji babban daraktan ofishin OPVN Kanar Sidi Muhammad.
Mu muka saye su da kuɗin gwamnatinmu. Kowa bai ba mu kuɗi mu saye wa'annan abinci. Kudin gwamnati ne, kuɗin Niger ne. Da kuɗin Niger aka saya wannan abinci domin a taimaka ma 'yan Niger. Kenan a sa himma a ta yi a yi noma, a yi aiki. In mun yi aiki muna samu abun da muke ci cikin shekara. Duk ƙasar da ba ta aiki ba ta zuwa ko'ina. Annan program na shugaban ƙasa, na Premier Minister da CNSP da gwamnatin Niger shine a taimaki mutane don su samu a cikin wannan damana a yi aiki. Kun ga program da aka sa na sai da shinkafa kamar 13,500 ake sai da shi a nan Yamai. Nan da kwanaki masu zuwa ana saida shi ko ina cikin ƙasa. Kuma da ko program inda ake saida kuma abinci ko ina cikin ƙasa. Yau wannan taro da muka yi da a ba wa'anda ba su da kuɗi domin su sayi abinci, a taimake su domin su samu abun da suka ci kuma a je noma. Shine ma'anan wannan taro da muka yi nan cikin OPVN.
A nan jihar Yamai, bincike ya nuna adadin waɗanda ke cikin wannan buƙata sun kai mutum 6,053, gami da wasu iyalai 14 da ambaliyar ruwan damanar bana ta ritsa da su, in ji gwamnan jihar Yamai Birgediya Janar Asman Abdu Haruna a jawabin da ya yi na ƙaddamar da tsarin a nan Yamai.
A gaida Hajja Zula Gambo da wannan rahoto. Idan mun je a jihar Diffa, dangance da wato wannan bayar da abinci zuwa ga marasa ƙarfi, cewa da 'yan raba naka wadata mu, da gwamnatin majalisar CNSP ta ɗauki aniyar ganin cewa za ta yi domin kawo sauƙi zuwa ga al'umma a jihar Diffa ma, gwamnan jihar Diffa ne ya jagoranci rarraba wannan abinci a hukumance a fuskar jihar Diffa. Abdulrahman Bukari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A cikin wannan tsari na rarraba cimaka a kyauta zuwa ga wasu iyalai mafi rauni, a jimilce dai ton 1000 ne na hatsi da masara gwamnati ta ba da zuwa ga jihar Diffa domin rarraba su zuwa ga magidanta 10,000 waɗanda suka kumshi wajen rai 70,000. Tsari kuma wanda a cikin shi kowane magidanci zai samu kilo 100 na cimaka. Kwamitin Difa da ta samu ton 120 da za a rarraba zuwa ga magidanta 200,000, ita ce dai aka zaɓa domin ƙaddamar da wannan tsarin a sunan Difa. Biki kuma wanda aka gudanar a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa, Général de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma.
Yau abin da muka zo mu yi shine raba ma wasu talakawa abinci kyauta, saboda an gano cewa duk da yake ana ƙoƙarin saida ma mutane abinci cikin farashi mai rahusa, akwai wasu wanda ƙarhinsu bai ma kai ba su sayi abincin duk da farashin da aka karya. To wannan kamun a tattamce akan yi ɗan enquête ga masu gari nan, akwai maire suna nan, administrateur délégué, akwai préfet, duka sukan haɗin juna, sukan yi haɗin gwiwa don a tattamce a san su wane ne mutane wanda suna da ƙaramin ƙarhi sosai wanda ya kamata a taimaka musu. To sun yi wannan aikin, sun kuma tattamce, sun san su wane ne ya kamata a ba wannan taimako. To yau shine muka zo mu isa musu da wannan taimako. Akan ba su ne don saboda su samu su kula da aikin da yake gabansu. In noma kake, in kiwo kake yi, to an ɗauke maka wannan ɗan nauyin na wahalar neman abinci cikin wata ɗaya zuwa wata 2, don saboda ka samu ƙarhin kulawa da nomanka.
Mu bayyana muku da cewa dai a gurin wannan biki an samu ganin halartar magidanta da dama waɗanda suka fito da fifi domin jaddada godiyarsu zuwa ga gwamnati akan wannan kulawa ta musamman wadda ta zo a daidai lokacin da ake buƙata.
To Allah shi kyauta, da fatan Allah zai yi da nuhi, kuma da fatan wanda aka yi domin su zai isa a hannuwan nasu. Idan mun dawo nan babban birnin Yamai, inda daga nasu waje gidauniyar tanta ceton kasa wato FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan kasa, inda a wannan rana Litinin shugabar wannan gidauniya, Madam Bara Hajja Rakiya, ta jagoranci karɓar gudunmuwa daga hannun wannan bawan Allah. Ga abin da yake cewa bayan ya ba da tashi gudunmuwar.
Ni na fito daga Namaro, na kawo iyaka gudunmuwa na da ke ƙarhina shine na kawo. Ni ɗan Namaro ne, kuma aikin da nake yi gwangwalba in sai ƙarhe in saida. Shine na gani kowane ɗan ƙasa yana kawowa. Lalle mu 'yan ƙasa mu ne za mu iya mu tada ƙasanmu, wani bai iya gyara mu ƙasanmu, sai dai mu da kanmu mu tsaya mu gyara ƙasanmu. Ni ɗan Namaro ne, na kawo jikka 2.
To kuma sai albishiri zuwa gare ku ɗalibai, musamman ma sabbin waɗanda suka samu BAC, cewa da nouveau bachelier, inda kamfanin nan na ƙasa na Sonidep ya ɗauki alwashin ganin cewa zai shahi muku hawayenku, musamman ma masu ilimi kan batun da ya shahi man fetur da kuma iskar gas. Kamfanin na Sonidep a yau innan ya gudanar da wani yarjejeniya ta sa hannu tsakaninsa da ofishin ministan ke kula da ilimi mai zurfi ta hanyar wato ANAP, inda kamfanin na Sonidep ya bayyana cewa zai ɗauki tallafin karatun waɗannan ɗaliban da suka yi abu a zo a gani, musamman ma ga duk wani ɗalibi wanda ilimin shi ya kai matakin wato sanin man fetur da kuma iskar gas. Kamfanin na Sonidep ya ɗauki alwashin ganin cewa zai ɗauke masa nauyin karatunsa. Akan haka ne yau innan da aka yi bikin rattaba hannu tsakanin wato wannan ma'aikata ta Sonidep da kuma ofishin ministan ilimi mai zurhi, suka gayyaci manema labarai domin shaidawa 'yan ƙasa da ma al'ummar duniya baki ɗaya. Ɗaya daga cikin jagororin wannan rattaba hannun ya yi ƙarin bayani.
Sonidep ta zo a ministère na mai kula da ilimi mai zurhi da wata niyya mai kyau, kyaukyawar niyya ta taimaka ma yara da bourse, tallahi na karatu.
Duka yara waɗanda ke son su yi karatu bisa hannun kalanzir zance da gas, za ta kama musu, za ta ba su tallahi saboda su je su yi karatu. Akwai lakwal da aka buɗe a Zinder, don mai sunan École Nationale de Pétrole et de Gaz. Don duka yara waɗanda karatunsu ya nuna suna iya su je su yi wannan karatu, don ka Sonidep za ta kama musu su je su yi karatu saboda su hito su kama aiki, su kama ma ƙasa don a samu a bunƙasa hidda kalanzir a ƙasa. Kuma banda wannan yaran da za su taya masu bac, Sonidep tana iya ta tura ma'aikatanta waɗanda suke son su je su ƙara ilimi a wannan lakwal. Banda kuma lakwal ta Zinder, ana iya a tura yara a ƙasashen waje saboda duka su yi karatu dai bisa wannan hanya mai kula da kalanzir. Don shi ne ya haɗa mu a yau, sai muna godiya ga Sonidep da wannan ƙoƙari da ta kawo. Zai kama muna sosai daga bisa ga ci gaban karatun yara.
To Allah Ubangiji shi ba mai rabo sa'a, da fatan nouveau bachelier in za ku garzaya domin jarraba sa'ar ku. Da wannan ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su labarai fula. Amma a halin yanzu, a madadin ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku na shirin, musamman ma ni da na shirya ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Jibala da Bagi, da kuma Zainabu ta haɗa hotunan, nake fatan Allah ya sada mu da alkhairin sa. Asuba ta gari daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.